Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kai dai tsani ne a wajena mai girma babba. Soyayya zan baka da ƙauna, ka wuce yan gaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Ta dawo kashi na 9. Cikin tashin hankali mai cike da tsananin tsoro, Ruma ta haye saman katuwar katifar da ke girke a ɗakin daga gefe. Ta ɗauko filo ta rungume, jikinta na rawa. Ta tsorata sosai, ba ta sake fitowa daga ɗakin ba har sai da Sumayya ta tashi daga baccin da take yi. Sannan ta zo ta tashe ta. Suna zaune a falo, Sadiq ya kira Sumayya a waya yake sanar mata cewa sai bayan sallar magariba zai dawo, saboda zai raka ogansu wata unguwa. Sumayya ta ce, "To, Allah ya dawo da kai lafiya. Me zan girka maka?" Ya ce, "Eh, kawai ki yi min tuwon shinkafa." Ta ce, "To shikenan." Suka yi sallama ta ajiye wayar. Bayan sun gama wayar ne ta juya ta kalli Ruma da ke zaune a kan kujera ta ce, "Wai Ruma, lafiya kike kuwa? Na ga yau sam babu kuzari a tare da ke." Ruma ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Ina jin baccin da nima na yi ne." Sumai ta ce, "To, ba mamaki. Yayanki ya ce sai magariba zai dawo." Ruma ta ce, "Allah ya dawo da shi lafiya." Suka zauna suna hira har aka yi sallar azahar. Don haka suka tashi, kowace ta nufi banɗaki don ɗauro alwala. Bayan sallar magariba, Sumayya da Ruma suna zaune a falo suna kallo. Shiru har ƙarfe 8 na dare Sadiq bai dawo ba. Ta kira wayar sa rufe. Don haka sai ta je wayar suka ci gaba da hira suna kallo ita da Ruma. Sadiq bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Yana dawowa suka yi masa sannu da zuwa. Sumayya ta tashi ta karɓi jakarsa ta ofis, sannan shi da ita suka nufi ɓangaren su. Da Roma ta ga an barta ita kaɗai a falo, sai ita ma ta miƙe ta nufi ɗakinta, tunda a can ma akwai TV. Sadiq ya isa kan dining ya zauna, domin a gaje yake kuma ga yunwa yana ji. Sumayya ta dube shi ta ce, "Na ga alamar ka gaji da yawa ko za ka fara yin wanka ne?" Ya ce, "Na gaji kam, amma fara kawo min abincin na ci tukunna." Ta amsa da to. Sumayya ta shiga kicin ta ɗauko wani babban tire wanda ke ɗauke da wasu ƙananun kuloli ta jera a kai. Ta zo ta ajiye masa, sannan ta buɗe firij ta ɗauko masa ruwa da jus ɗin da ta haɗa masa na kwakwa. Sadiq ya wanke hannunsa zai ci abinci, sai dai yana buɗewa maimakon ya ga tuwo sai ya ga dutse guda uku a ciki. Sumayya ta dafe ƙirji da yin salati. Kafin ta yi magana ya buɗe kwanon miya, a nan kuma ruwa ne a ciki. Mamaki ya ƙara kama Sumayya, domin kuwa miyar agushi ne a ciki da ta haɗa da busasshen kifi. Da sauri ta buɗe wata kular wacce ta zuba naman kaji a ciki. A nan kuma sai suka tarar da busasshen gawar ɓera a ciki. Sadiq ya kalli Sumayya da ke tsaye cike da mamaki ya ce, "Sumayya, menene kuma wannan?" Sumayya ta girgiza kai cikin kaɗuwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yaya Sadiq, ban sanya aka yi hakan ta faru ba. Ban san komai a kai ba. Ni dai na san abin da ka buƙata shi na yi maka. To amma ta yaya hakan ta faru?" Sadiq ya ɗaga mata hannu, "Shikenan, shikenan, ya isa kawai. Kwashe kayan nan ki fita da su." Sumayya ta fashe da kuka yayin da ta durƙushe a ƙasa tare da faɗin, "Na shiga uku ni Sumayya, wai me ke faruwa da ni ne? Me yasa ake yi min haka?" Kukanta ne ya dawo da Sadiq wanda ya tashi ya fita daga falon, ya zo ya kamo hannunta ya miƙar da ita, sannan ya soma rarrashinta. "Ki daina kuka Sumayya, na san ba yin kanki ba ne. Lallai dole na ɗauki mataki akan al'amarin nan. Ki shiru, ya isa haka." Haka ya ci gaba da rarrashinta har ta yi shiru. Ta ɗebe kayan ta mayar kicin bayan ta zubar da abubuwan a cikin kwandon zuba shara. Da kansa ya tashi ya shiga kicin ya soya kwai, ya ɗauko ya zo ya ci. Yayyayi da ita ta ci, amma sam ko ɗanɗanawa ba ta yi ba. Da ya gama cin kwan ya sha yogurt, sannan ya fara ɗauke mata hankali da hira da barkwanci har ta manta da abin da ya faru. Sannan suka tashi suka je suka kwanta. A ɓangaren Ruma kuwa bata san me ke faruwa ba, domin ita tuni barci ya kwashe ta. Dama ita ba ma abociyar hirar dare bace, da zarar an yi sallar isha sai bacci. A cikin baccin ne ta ji kamar ana kiran sunanta. A hankali ta buɗe idonta domin ta tabbatar da hakan. Sai dai lokacin da ta buɗe ido bata ga kowa ba, ga kuma hasken ƙwallon lantarki a kunne a ɗakin, kuma ta tabbatar kafin ta kwanta sai da ta kashe komai. Ta tashi zaune a kan katifar, ta kalla agogon bangon da ke ɗakinta ta ga ƙarfe 12 na dare ne har da mintuna 45. A hankali Ruma ta miƙe ta isa bakin ƙofar ɗakinta, wai don ta tabbatar da ƙofar a buɗe take ko kuwa a kulle, domin dai ta san sai da ta kulle har ma ta saka mukulli sannan ta kwanta. A kullen kuwa ta ganta, don haka sai take tambayar kanta, to wane ne ya kunna mata ƙwallon lantarki? Wani ɓangare na zuciyarta ya ce, haba, wane ne zai shigo miki ɗaki ƙofa a kulle? Dama dai can baki kashe kwan ba ne. Sai ta yarda da hakan, don haka ta kashe kwan ta koma ta kwanta.
Amma har lokacin tunani kala-kala na yi mata sintiri a zuciya. Haka har bacci ya sake ɗauke ta, sai dai bata kai ga yin nisa a cikin barcin nata ba, ta sake jin murya an kira sunanta. "Roma, tashi Roma, gunki na zo fa mu yi hira." Yanzu ma a hankali Roma ta buɗe idanunta, sai dai yanzu abin ya firgita ta, domin an sake kunna ƙwallon tarkin ɗakin. Sannan kuma muryar da ta ji tana kiran sunanta ba muryar kowa ba ce face Aisha, matar yayanta Sadiq da ta rasu. Tunanin Roma ya katse lokacin da ta ji muryar Aisha na ci gaba da cewa, "Yanzu Roma, ashe har da ke za a ci amana ta, har da ke za a zo a tare a gidana? Ko kishi ba za ki taya ni ba? Kin manta irin ƙaunar da nake miki? Kin manta da irin alkhairan da nake miki? Haba Roma, me yasa za ki ci amana ta, ki zo ki zauna a gidana kina taya kishiya ta zama?" A gigice Roma ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar ɗakin alamar za ta gudu daga ciki. A take kuma sai ta ji muryar Aisha ta ce, "Dakata Roma, kada ki fita." Cikin tsananin tsoro Roma ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita a guje. Sai dai a falo suka sake yin kicibis, inda Roma ta ga Aisha a tsaye kyama gabanta sanye da irin lafayar nan ta bare bari. Roma ta ja ta yi turus tare da makalkale hannayenta tana faɗin, "Dan Allah ki yi min rai, wallahi yaya Sadiq ne ya ce in zo, amma zan koma gida, ba a nan zan ci gaba da zama ba, dan Allah kar ki cutar da ni. Na yi miki alƙawari da gari ya waye zan bar gidan nan." Aisha da ta bayyana a gaban Roma ta ce, "Lallai idan kika yi haka to kin taimaki kanki." Aisha na gama faɗin haka sai ta ɓace ɓat daga gurin. Sadiq da Sumayya suna kwance suna bacci. Can suka dinga jin ana buga musu ƙofa. Sumayya ce ta fara farkawa domin ita dama barcinta a rabi da rabi take yi, don haka ta tashe shi. Ya tashi yana salati. Ta ce, "Yaya, buga ƙofa fa ake yi, baka ji ba ne?" Ya sako daga kan gadon yana tambayar waye ne. Muryar Roma kanwarsa ya ji tana amsawa, ya isa bakin ƙofar ya buɗe. Ganin Roma hankali a tashe tambaye ta da cewa, "Lafiya?" Ta ce, "Yaya, ba lafiya ba. Aisha ce, wallahi Aisha ce ta dawo, kuma ta ce na bar gidan nan idan ba haka ba." Sadiq ya dakatar da ita da faɗin, "Ya isa haka." Roma ta tsaya bata shiga ciki ba saboda a matuƙar kiɗima take. Sadiq ya kalli Sumayya ya ce, "Sumayya, maza canja kayanki, yanzu nan zan kai ku gidan Hajiya." Sumayya ta ce, "Kalli agogo fa ka gani, ka san ƙarfe nawa kuwa yanzu?" Ya kalli agogon ya ga ƙarfe 1 ne saura minti 5. Don haka ya yajiyar zuciya. Haka dai suka dawo falo suka zauna, sannan ya sa kowa ya yi alwala. Har shi suka zo suka tada sallah, ya yi musu limanci suka yi nafila raka'a biyu, sannan suka zauna suna lazimi da addu'o'i. Tun daga lokacin dai har wayewar gari babu abin da ya sake faruwa. Amma ita kam Roma da ta ga gari ya waye sai ta haɗa kayanta ta ce san ba za ta zauna ba, gida za ta koma gun Hajiya. Hankalin Sadiq ya yi matuƙar tashi domin ita ma Sumayya cewa ta yi sai ya tabi Roma su tafi can gidan nasu. Babu yadda Sadiq ya iya, haka ya kwashe su ya kai su gidan Hajiyar. Hankalin Hajiya Sara ya matuƙar tashi da ta ji labarin irin abubuwan da suke faruwa a gidan ɗan nata, inda Sumayya ta kwashe labarin komai kaf ta faɗa wa Hajiyar da dukkan abubuwan da suka faru tun kafin auren su har kawo yanzu. Hajiya ta ce, "Haba Sadiq, amma duk kun san wannan na faruwa ba ku taɓa faɗa min ba?" To ai kuwa ban ga ta zama ba, zan je na samu alaramma na sanar masa. Sumayya ta ce, "Yauwa mama, don Allah ki taimaka." Hajiya Sara ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai wuce." Da haka ya wuce wurin aiki ya bar sa a gidan Hajiyar, inda ita kuma ta ce an jima za ta je gidan Alaramma ta sanar masa dukkan abin da ke faruwa don a yi wa tufkar hanci. Mai sauraro, biyo na kashi na 10.
Daɗi ya sa na yi nishaɗi, ka iya soyayya.
Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu.